Kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shaidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wafati ne a 28 ga watan Safar, shekara 10 bayan hijira. Sannan ya yi wafati ne yana da shekara 63 a duniya. A mafi rinjayen ruwayoyi ya yi wafati ne a ranar Monday. Babu wanda suka kasance suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a yayin wafatinsa sai Imam Ali alaihi salam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da wasu daga cikin Banu Hashim da kuma iyalansu. A lokacin da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya iske mutane, Madina gaba ɗayanta ta yi kuka saboda tsananin baƙin ciki. A ɗayan ɓangaren kuma Imam Ali alaihi salam da ahalinsa sun shagaltu wurin wanke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma bizne shi. Imam Ali alaihi salam shi ya wanke shi ba tare da ya cire mishi tufafin jikin shi ba. Shi kuma Abbas da ɗansa Fadil sun kasance suna taimaka masa da zuba ruwa. Ya kasance yana cewa, ran mahaifana fansa a gare ka ya manzan rahama, ƙamshinka ya girmama. Imam Ali alaihi salam ya kasance yana cewa, aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi da rahamar Allah tare da albarkarsa. Haƙiƙa mu mun kasance muna shaidawa cewa ya isar da abin da ka kasance ka saukar daga gare shi. Ya yi wa mutane nasiha, sannan ya yi jihadi a tafarkin Allah. Ya ɗaukaka addinin Allah, sannan kuma ya cika kalmarsa. Ya Ubangiji, ka sa mu kasance daga cikin masu bin abin da ka saukar daga gare shi, sannan mu kasance masu bin bayansa. Sannan kuma ka tabbatar da mu bayansa, sannan ka haɗa tsakaninmu. Sai mutane su amsa da amin. Ya kasance mata, maza, har da yara sun shiga sun yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Imam Ali alaihi salam shi ya birne annabin rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a ɗakin da ya yi wafati. Sai ya sanya shi cikin kabari, sannan sai ya yaya fuskan shi, sannan sai ya daidaita kumatunsa mai tsarki akan turɓaya. Bayan nan sai ya zuba ƙasa. Amma kuma musulman da suke Saƙifa domin naɗa khalifa bisa jayayya mai tsanani, babu ɗaya daga cikinsu da ya samu halartar jana'izar manzon rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Amma musulman da suke a Saƙifa domin naɗa khalifa bisa jayayya mai tsanani, babu ɗaya daga cikinsu da ya samu halartar jana'izar manzon rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ko kuma bizne shi, ko kuma halartar jana'izarsa. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya manzon rahama, ranar da aka haife ka, da ranar da kai wafati, da kuma ranar da zaka tashi kana rayayye. Ya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.